Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakkwatawa, abin da kuka yi ya yi daidai. Abin da kuka yi ya yi daidai. Yanzu don girman Allah, hakan ai shi ne maslaha. Duk wanda ya ɓatanci ga fiyayyen halitta a kashe shi. Kai da ka ce a kama su, don girman Allah idan ka kama su kar ka bar su da rai. Kar ku bar su da rai. A yi wa annabin Allah ɓatanci ka ce a bari, to ya fi kowa da kowa, ya fi duniya, ya fi komai da komai. Ku bari. Ka bari. Annabi fa, annabi fa ta. Abin ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har kana da bakin ka binciki imaninka. Mu idan an yi irin wannan, a kama a kashe, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ai ranmu ba a hannunku yake ba. Idan ranmu a hannunku yake, don girman Allah duk ku zare shi. Sai mun kashe. Sakkwatawa, aikinku ya yi kyau, kun kuma yi daidai. Duk wanda ya ce ba ku yi daidai ba, ya je ya binciki imaninsa. Wallahi ya je ya binciki imaninsa. Mu akan annabi ranmu fansa ne. Wallahi akan annabi mu ranmu fansa ne. Duk wanda ya irin wannan, in dai a kusa da mu yake, wallahi kafin hukuma ma su zo kai, mun ƙaddamar masa da abin da ya kamata a ce mun ƙaddamar masa, saboda mun daina bari. Idan muka bari, ɗauka ake yi a je a kai mutum, a je a ajiye shi, ba za a mai hukuncin da ya dace da shi ba. Ba a yi musu hukuncin da ya dace. Dalili da ya sa muka ce mu ma za mu fara ɗaukan doka a hannunmu kenan. Aikinku ya yi kyau. Na dangwala muku masoya Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah ka ƙara mana son manzon Allah. Allah ka dawwamar da mu akan son Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk wanda yake da irin wannan manufar, Ubangiji Allah kar ka ba shi ikon buɗe bakin shi, saboda tsarkin mulkinka ya hayyu ya ƙayyimu bi rahmatika. Mu fa akan annabi ba ma ji ba ma gani. Ko me za mu iya ƙaddamar wa ɗan adam in dai akan Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ba ma ji ba ma gani, na faɗa. Duk masoyin Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ji wannan abun, wani kuka zai, wani ba zai iya yin kuka ba, wani sai dai ya yi kukan zuci. Dan an kashe sai ku ce mana dan me? Wallahi yanzu aka fara kashewa, ba a yi.